Duk wanda suke wannan magana, suke kushe gwamnati akan wannan abun, ba wanda yake da plot ko tako ɗaya bai da shi. Babu mai ko tako ɗaya. Amma mu da muke da shi muka karɓi takarda, ni tun wallahi tun da na siya wannan abun bana bacci mai kyau. Amma ranar da na karɓi takarda na a KADGIS, daga ranar na fara bacci mai kyau. Muna roƙo ga mai girma gwamna da shugaban KADGIS Dr. Bashir a gaggauta buɗe wannan gurin, ko don saboda tsare rayukan yaran nan da ke gurin nan. In ka tafi gurin nan da daddare, ka shiga gurin nan, kai ka san gurin nan is not safe. Kaga yara ne a gurin, 'yan makaranta. Dalilin shigowa na wannan kafa, in yi godiya ga mai girma gwamna Malam Uba Sani da DG na KADGIS Dr. Bashir akan abubuwan da ke faruwa, musamman akan fulotai. Mu ne dama filaye da sauransu. Saboda haka akwai filaye da mutane suka yi investing kuɗinsu a FGC tun wancan gwamnatin da ta gabata. A lokacin da aka sayar da wannan abubuwan, da kafin a fara aiki, Old Boys da Federal Ministry of Education suka kawo, suka je kotu, aka samu court order a dakatar da aiki a gurin. Aka dakatar har wancan gwamnati ta shuɗe, ba a waiwaye mu ba. So alhamdulillah, alhamdulillah, mai girma gwamna ya da Allah ya kawo mana Uba Sani tun 2024 da aka yi media chat da shi, ya alkawari cewa in Allah yarda ba wanda filin shi zai salwanta. So kuma alhamdulillah, alhamdulillah, ya cika wannan alkawari, ba wanda filin nashin ya salwanta. Muna zaune kwanaki, last 2 weeks haka, aka kira mu cewa FGC an gama duk matsalolin nan, that is an yi out of court settlement. Mai girma gwamna ya kokari an tabbatar da an wanci tsakanin Old Boys da Minister of Education, ya warware wannan matsalan. Yan kasuwa akalla sun zuba kamar miliyan 5,000, that is at least 5 billion naira. Domin ni kaina akwai ƙanina kawai da na kira shi sai fulotai guda biyar a gurin, wadda ba harkan shi bane, ni ne nake irin wannan harkoki, amma na sa shi ya saya. Duk wanda suke wannan magana, suke kushe gwamnati akan wannan abun, ba wanda yake da plot ko tako ɗaya bai da shi. Babu mai ko tako ɗaya. Amma mu da muke da shi muka karɓi takarda, ni tun wallahi tun da na siya wannan abun bana bacci mai kyau. Amma ranar da na karɓi takarda na a KADGIS, daga ranar na fara bacci mai kyau. Da farko na san gwamna mutum ne mai alkawari. Dama ya yi wannan alkawarin 2024 May, so yanzu ya cika. Kuma ni na tabbata har ga Allah za ba abinda aka rubuta a cikin takardar nan, duk da ɗan ƙaramin fahimta na na Turanci, cewa za a yi designing gurin ne, kuma mu saurara ofofinmu na fitowa. Na san wannan mutumin nan adili ne. Na san mai girma gwamna fiye da shekara 20 bai yarda na kusa da shi ya cuce ka ba, balle shi. Babban muradinmu shine muna roƙo ga mai girma gwamna da shugaban KADGIS Dr. Bashir a gaggauta buɗe wannan gurin, ko don saboda tsare rayukan yaran nan da ke gurin nan. In ka tafi gurin nan da daddare, ka shiga gurin nan, kai ka san gurin nan is not safe. Kaga yara ne a gurin, 'yan makaranta. Saboda haka mun kuma san gwamna mutum ne wanda yake ƙoƙarin shi akan harkan tsaro. Saboda haka a gaggauta wani kamar yadda aka ce mu jira offer, muna fata mu ga wayannan takardu su fito in time kuma a buɗe gurin. Sannan mun san cewa kuma na san His Excellency, mu mun sani cewa bai da tarihin zaluntan kowa, bai da tarihin kare. Duk aikin da ya yi to date, ban taba jin wanda ya fito ya complain cewa gwamna Uba Sani ya karya shi ba. Zuwa sanata da ya, ba mu taba jin wani ya fito ya complain akan cewa His Excellency ya karya shi ko yana kokarin karya shi ba. Wani dan kasuwa da taba wannan complain. In kuma akwai, to mu ji, amma mu mun san babu. Saboda haka mu mun san kuma in Allah ya yarda mu ma dinnan da muka sai wannan. Kuma sannan abin da nake so ka sani, wannan gurin nan da aka bada a FGC, 95% na mutanen da aka basu sun sayar da guraren nan. Dukkan mu mun saya a hannun wasu ne ma, ba ma direct ba, ma first allottee muka saya a hannunsu ba, mun saya a hannun ma wasu ne, saboda mu 'yan kasuwa ne. Saboda haka mu mun tabbata ba zai taɓa ƙoƙarin karya mu akan wani, amma an gama ma, tunda Allah ya sa ga KADGIS sun ba mu takarda kuma sun ce za a sake taswiran gurin ne. To alhamdulillah, mu mun san wallahi gwamna ya cika alkawari. Roƙon da muke yi shine duk wannan wanda suke ihu cewa an kwace filotan mutane, an yi masu kokarin wannan harka ne nasu na 'yan siyasa, 'yan adawa kuma. Amma wallahi mu ba ƙarya ne. Duk wanda suke ihun cewa an revoking filaye a FGC, Ba za a ba ma mutane ba, za a mayar ma da 'yan kasuwa da sauran mutane masu wannan magana ne na 'yan siyasa, magana ne na banza. Wannan kawai sun ga dama ne suke faɗar ra'ayinsu, amma mu mun san ƙarya ne, don duk wanda suke wannan magana ba wanda yake da ko tako ɗaya, ba mai ko tako ɗaya a gurin. Mu muke da fulotai a gurin, kuma mun ga abin da aka rubuta, saboda kuma mun gamsu da abin da gwamnati za ta yi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.